Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 40. Har za ta dire ƙafarta a ƙasa ta ɗan jiyo ta saci kallonsa. Jikin shi ne ba shi ana kallonsa, sai ya jiyo a bazata, ba tare da ya ankara ba ta sumbaci kumatan shi. A jiya zuciya ya sauke yana jin wani irin sanyi a ran shi. Sai ya rungume ta sosai har sai da ya ji nauyin da ke cikin ƙirjinsa ya ragu, sannan ya sake ta. Ya ga damuwa ƙarara a fuskarta. Za ta yi magana ya sa hannu akan leɓenta yana faɗin, "Karki ce komai. Ban da damuwa, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kallonsa take bata amsa ba, sai ya juya ya kalli harabar makarantar, ya ga makarantar kowa na cikin aji. Ya ce, "Kin ga kin yi latti, mu je in raka ki." Har wajen malamin da ke tarar latti ya kai ta, ya miƙa masa hannu suka yi musabiha, sannan ya miƙa uzurinta don kar a hukunta masa ita. Ganin idonsa ya sa malamin ya yafe mata ta shiga aji. Profesa ko na isa gidan su Bilti ta tarar da babu kowa, sun fita. Haka ta ƙaraci zamanta, ganin ba za su dawo akan lokaci ba sa ta yi reverse ta dawo gidanta ta zauna. A gajiya ta shigo, jin ko ina shiru ya sa ta zauna a falo ita kaɗai, tana ta nazarin sila fushin ɗanta. Sosai abin ya tsaya mata a rai don ba ƙaramin son shi take ba. Ta daɗe zaune, sannan ta tashi ta zazzaga waje, ta ga kusan komai na gidan lafiya lau, ko ina an tsaftace shi, gashi kuma an cika sto da kayan abinci. Hakan ya ƙara zuciyarta damuwa da jin tausayin Tahir, don ta san sun ɗora masa nauyin da bai rataya a kansa ba. Da jimami ta nufi ɓangaren ta ɗan kimtsa shi, can da ta gaji sai ta je ta duba ɗakin shi, sannan ne ta fahimci ashe ita kaɗai ce a gidan. Haka ta ƙarace zamanta, can da yamma ta tashi ta yi masa haɗaɗɗen tuwon sakwara da miyar egusi. Shiru shiru tana jiran shigowarsa har aka yi sallar isha. Kasa zama tai tana ta zarya cikin damuwa, gashi tana kiran layin shi baya ɗagawa. Haka ta kasance cikin tashin hankali, idan ta kona lura da lokaci. Sai wajen ƙarfe 10 dare sannan ya shigo. Dirin motarsa da ta ji ne yasa ta buɗe wundon falon tana kallon su. Da alama duk a gajiye suke, yunifom ɗin Islamiyya ne a jikinta, ya riƙo hannunta suna tafiyarsa a nutse, a haka har suka yi sallama suka shigo ciki. Yana yin sallama suka haɗa ido da mom, sai ya haɗe rai yana ɗauke kansa. Sannan ya gaishe ta ciki ciki, ita kuma Wasime ta tsuguna ta ce, "Ina yini?" Kallanta kawai Profesa ta yi bata amsa ba, ta kuma matse fuska, sannan ta ce, "Tahir, daga ina kuke haka? Tun safe fa, kuma shine ina kiranka ba za ka ɗauka ka ce min ba za ku dawo da wuri ba?" Kamar ba zai magana ba, murya ciki ciki ce, "Bacci nake ji." Ya ja hannun Wasime suka yi ɗakinsa suka bar ta tsaye a wajen da abincinta cikin tsananin damuwa. Washe gari ma haka ya fito da sassafe, bai koje ya duba ta ba, daga masallaci ya je siyo Wasime abincin karyawa da na makarantarta. Ya saka mata a flas ɗinta ya shirya mata komai. Ƙarfe 6:30 daidai Wasime ta shirya ta fito, sai suka ci karo da Profesa. Ta kuma gaishe ta, na ma kallonta kawai ta bata ce mata komai ba. Hakan ya sa Wasime cikin wani yanayi na tsoro. Tahir ko na sakowa haka ya kama hannunta suka fita daga gidan, ya kai ta makaranta, ya ba ta abincinta da kuɗin da za ta riƙe a hannu. Maimakon ya koma gidan sai ya wuce gararinsa. Lokacin tashin na yi kuma ya zo ya ɗauke ta, suka ƙara tafiya yawo. Komai take so haka zai siya mata. Shi dai kawai ba zai koma gidan ba ne bare mamansa ta ji daɗi. Haka kwana biyun nan suka kasance cikin damuwa, musamman ma Profesa da ta ga ko gaishe ta ya daina yi. Balle har ya ci abincin da kullum sai ta dafa masa. Kuma idan ya fice daga gidan ba zai dawo ba, wani bin ma bacci ne kawai ke dawo da shi. Sannan kullum tare da Wasime suke kwana. Sami ya ƙi barinta ta yi kyakkyawar ganawa da Wasime. A ta fannin Wasime ma gaba ɗaya duniya ta sauya mata. Ganin maman Tahir ba ta amsa gaisuwar ta ji take wani iri. Sai dai ta ta kallanta, amma mafi yawan lokuta ba ta ce mata komai. Duk da bata nuna mata alamun fushi ba, amma rashin amsa magana ta ba ƙaramin damunta yake ba. Shi koko a jikinsa, kuma yana lura da damuwar kowacensa a kan lamarin, amma bai ce musu uffan ba. Haka suka kasance kwana biyu ran kowa a jagule. Ranar Wasime ta farka da safe za ta dafa mishi taliya da ya ce mata yana so. Tana shiga kicin ɗin sai ga mom ta shigo. Da ta tambaye ta ta ji me za ta dafa sai ta amshi girkin a hannunta. Ta yi masa da kanta ta kawo masa har falo inda yake zaune. Duk da bai ci ba, amma abin ya bala'in damun zuciyar Wasime. Ganin ta nuna damuwarta ya sa kwata-kwata ya daina sa ta mishi aikin komai a gidan. Profesa ko da ta ga ba za ta iya da fushin Tahir ba ta shirya ta tafi gidan su Bilti. Isowar ta kenan ta tarar da kawo Ibrahim yana ta cin mutuncin Bilti. Take ta fito daga mota ta zo ta wanke shi, har tana faɗa Bilti ai shi ya cinye gadon da iyayenta suka bar mata, sannan ta tattara Biltin suka koma. Dama a cike take da shi, jin wayar yarjejeniya aka yi a kotu kar Bilti ta koma aikinta.
Bilti tana isa gidan ta samu basu farka ba, dan ta shiga kicin ta yi musu haɗaɗɗen karin kumallo. Ko da Wasime ta ganta sai ta ji kamar mafarki take, ta fara murna. Duk ta gama ɗauka cewa Bilti ta ɗaya kenan, ashe ba hakan zai kasance ba. Nasiha kawai ta zo ta yi wa Tahir akan abin da ya shiga tsakaninsa da iyayensa. Cikin ikon Allah ko aka ci nasara, ya saukar da fushin da yake, har ma ya ba mum haƙuri, komai ya dawo daidai. Yau ƙarfe 4 saura ya dawo da Wasime gida, kuma bai ja ta sun je ɗakin shi ba, sai ya bata ta tafi nata ɗakin. Can bayan ta kammala kimtsa yunwa ta ishe ta, gashi tana tsoron taɓa wani abu a cikin kicin ɗin, kar momi ta fito ta hana ta. Dan tun ranar da ta amshe mata girkin taliya nan ta soma jin tsoro da shakkarta. Hijabin ta dogo har ƙasa ta saka da niyyar ta dubo waje ko Tahir ya dawo. Tana buɗe ƙofar ɗakin suka ci karo da mom tana mata murmushi, hannunta da tire ɗin abinci za ta kai mata. Gaban Wasime ya faɗi, ta tsuguna da sauri za ta gaishe ta. Cikin sakin fuska ta ce, ta so mu je ki ci abinci, na ga tunda kuka dawo biki sauko ba. Zuwa yanzu kuma na san za ki buƙaci abinci. Don haka babu wata magana har sai kin ƙoshi tukunna. Da mamaki Wasime ta riƙa kallonta har suka kai ɓangarenta inda bata taɓa shiga ba sai yanzu. A ƙasa ta ajiye abincin sannan ta umarci Wasime da ta zauna ta ci. Tsoro gaba ɗaya ya cika ta, ta rasa sauyin na menene. Sai da ta ga Wasime ta daidaita zamanta a wajen cin abincin sannan ta ɗauki remote ɗin TV ta zauna, ta kamo tashar Nat Geo Wild, lokaci-lokaci kuma sai ta jiyo ta kalle ta tana murmushi. Tana cikin cin abincin ta jiyo muryarta tana magana da sigar ban haƙuri. Duk da ba wai ta fito kai tsaye ba ne, amma ta fahimci hakan daga furucinta, saboda ta haɗa da zolayarta akan shakuwarsu da Tahir. Bayan Wasime ta kammala cin abincin ta tashi a nutse ta tattara komai ta wuce da shi kicin. Mom ta yi ta kallonta a sace, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya. Wasime na shiga kicin ta ga ko ina tsaf-tsaf, da alama mom ɗin ce ta gyara. Ta kunna ruwa don ta wanke kwanon da ta yi amfani da shi, sai ga mom ta shigo da murmushi. Ta ƙaraso ta karɓe filet ɗin a hannunta tana faɗin, ki je ki huta. Da kyar Wasime ta zame a wajen ta wuce ɗaki, zuciyarta cike da ruɗani. Tunda ta shiga bata sako ba har sai washe gari bayan ta shirya tsaf cikin yunifom ɗinta za ta tafi makaranta. Tun daga sama ta hango mom tare da Tahir suna tattaunawa. Magana suke akan rashin lafiyar mahaifinsa. So yake ta faɗa masa inda Innona take je ya duba shi, amma sai ta ba shi haƙuri da cewar ya ɗan jira, saboda umarnin mijinta ne cewar kar ta bar Tahir ya je wajen shi har sai idan ya ɗan samu sauƙi, dan baya so ya gan shi a halin da yake ciki. Shi ya sa ma tun farko suka ɓoye mishi, dan sun san zai iya bincike kuma ya ɗauki mataki. Shi kuma yana tsoron ya rasa rayuwar ɗansa, dan ya fahimci akwai babban hatsari a cikin kes ɗinsa. Kuma muddin Tahir ya bayyana kansa a kan lamarin, to babu shakka za su kawar da shi ko su gurɓata masa gobensa. Haka yana ji yana gani ta ki faɗa masa sai haƙuri yayi. Cikin sanyin taku Wasime ta ƙaraso inda suke da sallama. Mum ce ta fara juya tana kallonta, sannan ta amsa sallama tana ɗan murmushi. Shi kuwa ido ya saki akan matarsa yana lura da yanayin yadda ta canza, ta dawo ta mai sanyi. Ya lura san bata son yawan magana bare fitowa cikin mutane. Kallonta yake babu ko ƙifta har ta tsuguna a gaban mom, kanta a sunkuye cikin sanyin murya ta ce mata, ina kwana. Ta yi murmushi mai faɗi tana faɗin, lafiya lau Ozoza. Kin tashi lafiya? Wasime ta gyaɗa kai tana juyayen sunan da ta ji ta kira ta da shi wanda bata san ma'anarsa ba. Tahir ma ya ɗan kalle ta suka haɗa ido. Sai da ta ci murmushi suka sakar ma juna, shi ma ta ɗan rusuna ta gaida shi a ladabce. Kin gama shiryawa? Ya ɗora bayan ya amsa gaisuwar. Kanta a sunkuye ta ce mishi, eh. Ok, ki ɗauko abincinki yana kicin sai mu tafi. Ta gyaɗa masa kai sannan ta juya. Sai da ta shiga kicin ɗin Tahir ya tambayi mom meye Ozoza. Ɗan dariya ta ce, Ozoza na nufin kyakkyawa, kamar da yadda take. Gaskiya Wasime kyakkyawa ce, kuma na ga ta samu nutsuwa ta daɗa hankali. Waya aka yi ne, baka bani labari ba fa. Ai kamar jira Tahir yake. Ya saki baki yana ta zance, yana ba ta labarin gwagwarmayar da suka sha. A haka dai mom ta gano ya kamu da son Wasime. Sai ganin yayi tana ta dariya. Ya dakata da magana da yake yana ta kallanta, sannan ya ce, mom me abin dariya? Profesa ta tsagaita da dariyarta tana faɗin, ka kamu da so ne, kuma baka san kana faɗa ba, shine abin ya bani dariya. Sai Tahir ya kamar ruwa ya cinye shi, bai ƙara magana ba. Profesa ta gyara zamanta cikin sassanyen murya ta ce, Tahir, ka san wani abu kuwa? Idanu kawai ya zuba mata ba tare da ya ce komai ba. Ta ci gaba da faɗin, ni fa tun ranar da na da na gan ku tare nake kishi da ita. Ban taɓa tsammanin wata mace za ta ɗauki hankalinka haka ba. Na yi mamakin da na tarar har kun yi wata shakuwa. Amma ka san a ina na ji kishin? Da kuka haɗe min kai ba kwa cin abinci na. Ba kwa zama a gidan nan idan ina nan. Sai na ji kamar ka canza ni ne da ita. Tahir ya taƙune fuska mai nuni da gajiya da maganganunta. Ya miƙe zaune yana haɗe rai. Mom ba na so. Don Allah ki bar maganan nan ya isa haka.
Dariya sosai ta fashe da shi, ya daɗa ɓatar yana faɗin, "Mom, ya haka ne wai?" Daga nan hankalin Tahir ya bar wajenta, ya koma kan ƙofar kicin inda Wasimi za ta fito, don baya son Wasimi ta ji abin da mahaifiyarsa ke faɗa. Ya san Wasimi yarinya ce har yanzu, kuma baya son ta so sa wani abu a ranta game da mahaifiyarsa, don shi kansa ya san me raba shi da ita sai Allah. Kuma ya zama dole Wasimi ta fahimci mahaifiyarsa kamin ta samu soyayya da kwanciyar hankali a gida. Ganin bata fito ba har yanzu ya sa ya sauke ajiyar zuciya, ya jiyo kan mahaifiyarsa da ɗan sauri. Cikin maraice fuska da sautin magiya ya ce, "Mom, dan Allah na roƙe ki, ki daina cewa kina kishi da ita. Yanzu sai kiga ta saka hakan a ranta." Baki buɗe Profesa take kallon Tahir. Da gaskiya hakikance bai san ɓacin ran Wasimi. Ta ƙara fashewa da dariya tana faɗin, "To na daina. Kuma ni ina son duk wani abu da kake so. Kaga ba ta da matsala da ni." Shi dai ya shiru bai ce mata komai ba, sai ma ɗauke kansa da hiran kar ta ƙara ɗauko wani zancen. Sai a lokacin Wasimi ta fito da flask ɗin abinci a hannunta. Ta tsuguna kusa da mum ta ce, "Zan tafi makaranta." Kamun ta amsa har Tahir ya ɗauki mukullin motarsa ya tashi tsaye. Ta daga kai ta dube shi, sai kuma ta dafa kafaɗin Wasimi cikin kulawa da sanyin murya. Ta ce, "Wai tsoro na kike ji ne da ba za ki saki jikinki da ni ba? Ko dan kin ga ban cika zama da ku ba ne? To ai na canza, daga yau ina tare da ku, babu inda zan je. Sai ki sake jikinki da ni, kin ji? Kuma ki dinga kirana da mama, ki daina ɗari-ɗari da ni, don kin zama ɗaya daga cikin ahalina. Sannan amana ce ke a wajena da mijina. In ba kya sakewa sai wani ya ɗauka ko takura ki ake yi. Don haka ki saki jikinki ki yi walwala, nan gidanku ne, kuma ni mamanki ce." Wasimi ta gyaɗa kai, Mom ta yi murmushi tana faɗin, "Da kyau mai ozoza. Ai yanzu an girma, babu kukan za a bi anana ko?" Ita ma Wasimi ta ɗan yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. "To tashi mu je in raka ki, karki latti." Wasimi ta bi bayanta suka fito har waje. Shi dai Tayar hankalinsa bai kwanta ba, dan ya gama sanin halayyar mahaifiyarsa. Yanzu ma wayan fitowa ta idan ta ga ficewarsa daga gidan. Ya san da wuya ta lamunce shakuwarsa da wata mace ba tare da ta nuna kishinta ba, don ko akan Bilti tana yi. Ana tashin sa ya je ya ɗauko ta, sai dai ba gida suka dawo ba, sun fita ne kamar yadda suka saba. Da yana so Wasimi ta fahimci mahaifiyarsa, da haka ya zauna ya ƙoƙari ya mata cikakken bayanai, kuma ba ƙaramin tasiri ya wajen kawo zaman lafiyarsu ba. Wani bin har mamaki Wasimi take da irin son da mom take nuna a Tahir. Sai dai a zuciyarta tana kokwanton to me yasa take tafiya ta daɗe bata dawo ba. Ita dai yanzu a gidan kamar hoto ce. San ba a barin ta aikin komai. Don ko wanke wanke take, mom za ta zo ta karɓa ta ce za ta yi ko ta taya ta su yi tare. A haka Wasimi ta fahimce ta sosai. Idan kaga ta sake sosai da Tahir suna soyayya, to sai dai in sun fita waje ko ya kai ta makaranta. Amma yanzu san ba su cika sakewa da junansu kamar da a cikin gida ba. Iya bakin ƙoƙari Profesa tana yi wajen ƙoƙarin jan Wasimi a jiki. Sai dai ta san dan ta ga ɗanta yana son ta ne, da kuma tsoron cin amana da ta rataya a wuyansu. Haka rayuwarsu ta kasance cikin wani sabon yanayi mai wuyar fassara. Oyiza ta ci sunanta ne na yaren Ibira da yake nufin farin ciki, kasancewa ta 'yan sarkin wani yanki a Okene, yayin da shi kuma mijinta Kasimu, wato mahaifin Tahir, ɗan asalin garin Edo ne. Shi ma a nan ya yi rayuwarsa, amma mahaifiyarsa Innona ba ƙabilar Ibira ba ce, ita asalinta 'yar arewa ce da ta fito cikin yarurrukan da suke arewa ta tsakiya. A Edo State aka haife shi, hakan ya sa ya ci sunan yare wato Eneze. Amma tun da mahaifinsa ya rasu, Anana ta baro Edo State da shi suka dawo arewa, sai ta daina masa amfani da sunan yare. Ya koma amfani da sunansa na Hausa da suka saka masa, wato Alkasim Junaid. A Kaduna Kasim ya auri Mariam Oyiza, yayin da ta kasance ƙwararriya a fannin mechatronics engineering har zuwa yau. Allah ya ba su arziki daidai gwargwado na rufin asiri, saboda Kasim ya kasance mutum mai gaskiya da kiyayewa, musamman wajen yin ta'ammali da dukiyar haram. Da shi da matarsa Oyiza suna zama ne na amana da junansu. Tun bayan aurensu ba su ƙara haihuwa ba, bayan ɗa ɗaya da Allah ya ba su, wanda suke kira da Tahir Eneza Junaid. Sai dai shi yana amfani da Tahir Alkasim da yake a arewa suke da zama. A gida da makaranta gaba ɗaya ana kiransa da Tej, saboda a bashi jimillar duka sunayensa gaba ɗaya. Tahir ɗansu ne, fitilar da ke haska dukkanin wani duhu da ke cikin zuciyarsu, duk da ma yanayin rayuwa baya barinsa su zauna tare da shi. Kasancewar mahaifinsa Kasim mai riko da gaskiya ne yasa wani lokacin suke shan wahala. Dan dama shi mai gaskiya bai da farin jini, bai kuma da karbuwa a wajen mutane. Duba da yadda duniya yanzu take juyawa, kowa burin shi ya gina kansa ko ta wani hali. Riko da gaskiya Kasimu ba ƙaramin tara masa maƙiyaye ba, amma bai damu ba. Duk inda dukiyarsa ko kasuwancinsa zai yi ta'ammali da sigar haram ko cuta, baya saka kansa a ciki, kuma yakan yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kawar da abin a inda yake.
Sai dai wannan karan yaƙin da maƙiyansa suke yi akan gaskiyarsa yana son ya cinye shi, saboda ba ƙaramin cutarsa suka yi ba da suka haɗa shi da wannan cuta. Cutar jini ce, wadda har yau ba a gano kalar maganinta ba. Do zamansa a can cikin jinyarsa matarsa take, da kyar ma suka samu ɗan sassauci, shi ne ya matsa mata ya ce ta kai shi wajen mahaifiyarsa Innono, don yana son ya ɗan zauna kusa da ita. Hankalin Anana ba ƙaramin tashi da ta ga ɗanta Kasimu a cikin wannan yanayi ba. Duk wani taimako da za ta iya masa tana kan yi, amma kullum sai dai ya ta neman gafararta yana ba ta haƙuri akan lamarin rayuwa. Yanzu tsakanin Tayar da mahaifiyarsa komai ya dawo daidai, kamar ba su samu wani saɓani ba. Lamarin mahaifinsa ne kawai yake ɗan damunsa, har yana hana shi rintsa wani lokacin. Yau ta kasance ranar Juma'a, rana ce da ake sa ran fitowar sakamakon jarabawa su Tayar a military headquarter. Kasancewar safiya ce, ya jima yana kan sallaya yana ta karatu. Bayan ya kai ayar ƙarshe a Suratul Kahf, ya ɗaga kansa ya kalli agogo. Ganin har 7:30 ta ya sa ya miƙe ya rufe Alƙur'anin, ya ajiye a durowa gefen gado, ya cire jallabiyar da ke jikin shi ya nufi banɗaki. Ya ɗauki lokaci yana wanka sannan ya fito, ya wuce gaban madubi ya shafa mai, sannan ya shafa man gashi ya taje kan sosai. Daga nan ya buɗe wardrobe ɗinsa ya fito da uniform ɗinsa na sojoji gogaggu. Cikin mintuna 5 ya shirya tsaf. Ya ɗaura agogonsa ƙirar silver oak, ya ɗauki dark green boot ɗinsa ya koma gefen gado ya zauna ya sa. Duk wannan abin da yake yi kwata-kwata bai da walwala, don bai san me zai je ya tarar ba. Bai ma san ya tana lokacin da ya jaraba nan, don bai taɓa samun ƙalubale a lamarin karatunsa ba kamar wannan karan da rayuwa ta sauya masa. Ya san komai na Allah ne, amma har ga Allah baya son ya rasa wannan damar ko don iyayensa. Dan mafarkin mahaifinsa ne da yake son ya cika masa, musamman ma yanzu da yake cikin halin rashin lafiyar da ba a san maganinta ba. Ya san idan har ya samu scholarship ɗin nan, babu shakka mahaifinsa zai yi matuƙar alfahari da shi. Da wannan tunani ya miƙe yana daɗa cusa rigarsa a cikin wandonsa don ya yi zanzaro, sannan ya ɗauki belt ɗinsa ya saka. Ya ɗau wayarsa da hularsa, ya koma gaban madubi ya feshe jikinsa da turarurruka masu sanyin ƙamshi, sannan ya nufi ƙofa ya fita. Kai tsaye ɓangaren mahaifiyarsa ya nufa, ya ga babu kowa a falon, sai ƙamshin turaren sandalwood mai daɗi da ke tashi. Ya ɗan kyaɓe bakinsa yana tura ƙofar ɗakin baccinta. Sai dai shigar ta bayi kenan bata ji shi ba. Ganin haka yasa ya fito ya nufi ɗakin Wasimi. Tura ƙofar yayi a hankali da sallama cikin sassanyen muryarsa. Ita kuma lokacin ta fito daga wanka ɗaure da tawul. Suna haɗa ido ta juya za ta koma, da sauri ya biyo ta ya kamo ta ya rungume ta a jikinsa. Wani irin narke mishi ta yi jin sassanyen ƙamshin turarensa da ke ratsa jikakkiyar fatar wuyarta, tana kuma kashe mata lakar jiki. Hannunsa da ya zagaye ƙugunta da shi, tare da kwanta da kansa a bayanta ya sa jikinta ya fara rawa. Sai ta limshe idanunta tana jin saukan numfashinsa mai tafa da ƙamshin turaren jikinsa, da yadda yake sa tsigar jikinta tashi. Daɗa narke mishi ta kuma yi, shi kuma ya ɗauke ta cak suka koma kan gado. A hankali ya sauke ta akan gadon suna kallon juna, wani kyakkyawan murmushi na wanzuwa akan fuskar su. Tahir ya shagala yana kallon kyakkyawar fuskarta, sai yake ganin kamar kwalliya ma ɓata mata kyanta take. Cike da ƙoƙari irin na yarinta Wasimi ta fusgo zuciyarta daga duniyar da ta lula na azabar kyan da shigarsa ta yi mata. Tana son wannan shigar tasa ta sojoji, don ba ƙaramin kyau yake mata a cikin shigar ba. Langabar da wuya ta yi tare da sake siririyar muryarta cikin shagwaba ta ce, "Good morning, yayana. Ka yi kyau." Kallonta yake har yanzu, ya yi murmushi yana faɗin, "Allah ko? Bayan gudu na kike yanzu? Yaushe rabon da ki zo ɗaki na gaishe ni?" Ta ɗan turo baki sannan ta ce, "Momi fa ta hana ni zuwa can." Taɓɗija. To lalle wasu tsuguna ba ta ƙare miki ba. Haka za a yi da mom? Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.